ألف سنة مما تعدون.
Na yi zai shiga. Na yi na'uran bature kenan, maganar shi diwa.
ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين، ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين، ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Duk da app nan bai juya shi. Microphone na ita app nan na jujjuya shi. In ka kare ka juya tablet nan da kanshi. Ko update tablet nan da kanshi.
وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد، بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم.
نعم تفضل.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Dukan yabo da godiya su tabbata zuwa ga sarki Allah, sira da amincin Allah su tabbata kan fiyin halitta annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Lalle ne duk wanda ya masa biya da gaskiya zai samu sira duniya da lahira, har kuma duk wanda bai masa biya da gaskiya zai kasaran duniya da lahira. Allah ya sanya mu cikin wanda suke manzon Allah biya dare da rana. Bayan Allah, barkamu da wanga rana mai albarka, rana kenan ta Alhamis, daren Juma'a, wanda ta yi daidai da kwana daidai 23 na watan Zulhijja, shekarun hijirar annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam barin sa Makka zuwa ƙasar Madina tana da shekaru 1446, wanda ta yi daidai da 19 na watan Jun, shekarun miladiya Nabi Isa a fadan Yahudu da Nasara tana da 2025. Wannan rana za ta kafa mana shaida gaban Allah idan kiyama ta kai. Bayan Allah, babu shakka cikin wannan lokaci ga muna cikin wanga gidan rediyo mai girma mai albarka, Haske Rediyo 91.7, akan wanga murya mai girma mai albarka, Sauti Darul Hadis, Sauti Darul Hadis, murya kenan da take zuwa muku da Alkur'ani da hadisan na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Allah, babu shakka cikin wannan lokaci muna tare da limamin mu, shugaban mu na Jami'u Takwa, malamin mu, shugaban mu na Mahad Darul Hadis lidirasat islamiyya, Sheikh Anas Tawfiq Ibrahim Al-Bakri. Malam zai ci gaba da karantar da mu kamar da malam ya saba. Malam ya shirya, fal yatafaddal mashkuran ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙarfafa mu kan aqidar sunna, ka tabbatar da dugadugan mu kan aqidatu ahli sunna, mu yi rayuwa a kanta, mu mutu a kanta, ka tada mu ranar tashin alkiyama kan aqidatu ahli sunnati wal jama'a.
Amin.
As-sahabatu hawla rasul.
Sahabbai da ke tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalilin su yasa muke zama cikin wanga wa don dandali akan muryan wato Darul Hadith. Darul Hadith wanda yake manhajinmu shine Alkitabu was Sunna a cikin gidan rediyo mai suna Haske Rediyo. Muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi, sannan Ubangiji Allah ya tabbatar da mu a bisa sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rijal haular Rasul, wa'annan mazaje da muke zama dalilin sunan. Kullum zan fara karatu sai in ce yana daga cikin manya-manyan dalilan da ya sa muke zama mu yi bayanin sahabbai. Sun yi aiki, suka yi imani, suka gaskaka Annabi Muhammad suka mai biyayya, suka taka rawan gani cikin addinin ga.
Sallallahu alaihi wasallam,
Ba a baki mu ba fa, sun taka rawan gani har Allah da kanshi musu shaida.
Allah.
Allahu Akbar.
Sun taka rawan gani har manzo Allah ya jinjina musu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji Allah da kansa, sira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da kansa ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Sun yi mubaya. Bayan da suka ga mubaya'a, Allah ya ji daɗin wannan mubaya'an. Bayan da ya ji daɗin wannan mubaya'a, ya ce a gaya musu sanda ma suka yi mubaya'an nan, hannun Allah na kan nasu.
Allahu Akbar.
Kai Allah da kansa ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Insha Allah ce me fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba.
Allahu Akbar.
Ya jinjina musu ya ce musu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Allahu Akbar.
Wato ina son ka gane waɗannan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalilin da yasa muke zama nan ga kan waɗannan sahabban, Allah ya jinjina musu.
Sallallahu alaihi
To in Allah ya jinjina da mutum, har manzo Allah kuma ya ce la tasubbu ashabi, kada wani ya zarke su. Kamar manzo Allah ya sa akwai wanda za su zo su ci mutuncin sahabbai. Ya ce duk wanda ya zargi, barin gaya muku, ba aikin da za ka yi duniyan ga, da za ka yi aiki tun ranar da ka balaga kana aikin kirki. To lafiya ko. To da za ka yi aikin kirki wanda ba sahabi ba, ko ka ta sallah, kana azumi, kana zakka, ba zunubi ba komai har ranar mutuwanka gaba da yammu, wallahi aikinka bai kai rabi na sahabbai.
wasallam.
Manzo Allah ya ce khairun nas qarni, waɗanda suka fi kowa alkhairi cikin mutane gaba ɗaya. An ce na annas nan jins na mutane tun daga zamanin Annabi Adam har wanga zamanin har tashin alkiyama, wanda suka fi kowa. Bi ma'ana akwai masu alkhairi amma wanda suka fi kowa. Manzo Allah ya ce wanda na yi rayuwa da su sun fi sahabban Annabi Adam, sun fi na Annabi Nuhu, sun fi na Annabi Ibrahim, sun fi na Zakariya, na Yahya, na Isa, na Annabi Musa, sun fi kowa. Duba sun ga da damu yi bayanin su, banda sahabbai ba wanda ya kai su, banda annaba wanda ya kai su, ba wanda ya kai su bayan annaba da manzanni sun fi kowa. To me suka yi ne? In mutum ya yi aiki har Allah ya jinjina masa, ya kamata ka bincika wani aiki ya yi, ko ba haka ba?
Na'am.
To shi yasa kullum muke daukowa ɗaya bayan ɗaya. To amma yau salon zai saki kadan, don ya kamata muna yi muna gane menene ya kamata yanda aka yi suka taka wannan rawan gani, muna bi shi ɗaya bayan ɗaya. Ba ku ga muna bayanin su yana da ban mamaki ba. Kowanne ɗaya sun ana bayanin sahabi, wallahi tallahi billahi alazim, in ba don wanga al'amari Qur'ani ya kuma tabbata cikin sunna ba, da ai maka bayanin sahabi hankalinka bai ɗauka. Duban imanin Abubakar, duban irin imanin Umar bin Khattab. Kai bayan Allah ku duba ma Khabbab bin Arat, ran da muke bayanin Khabbab bin Arat, da a ɗauki mutum a fidda rigansa, a tara garwashin wuta, a ɗauke shi a dora kan garwashin wutan, amma yana kalmar shahada.
Wayyo Allah.
Duba Bilal ibn Rabah da aka ɗauke shi aka kai shi kan Sahara. Duk wanda ya san kasan Larabawa, ka san in aka yi bayani Sahara, ka san menene Sahara. Amma duk da shi yana ce ahadun ahad. Kai mu aje Bilal, Sumayya. Duba mace ne aka bankare kafafuwanta, aka doki mashi da a saka, tana kallo inda zai shiga ya mutu, ya kashe ta, ta mutu, amma tana cewa mai la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mijinta na kallo fa, shi ma ya dage ya mutu kan wannan. Da Allah ba mu tambaya mu gane me sababa wanga abin. Na farko Allah, domin Allah bai datar da ka ba kai guntu.
Sama.
Duk lokacin da ka ga mutum kan shirya, wane ne?
Allah.
Allah. Sa'annan na biyu, tarbiyyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa manzon Allah ya bi da su hanyoyi ta karantarwa da mu'amala da wayansu karatuttuka. Kai ma ana iya sahabi ya zo da wani matsalan shi, shi manzon Allah ce zauna ka ji. Kamar Khabbab ya taba zuwa ya ce manzon Allah, an muna kaza, an muna kaza, an muna kaza, an muna kaza, kai kuma ba annabi ne, in kai addu'a Allah na karɓa, yi addu'a Allah ya ɗaukaka mu yanzu.
Wayyo Allah.
Manzo Allah ya ce ya Khabbab, Khabbab barin ga maka, ba ku ne farko ba, irin abin da ya cika da kunga ya cika da magabata.
Wayyo Allah.
Shi manzo Allah ya kawo, ya kawo, ya kawo. To yau karatun da za mu yi shine yanda manzon Allah ya tarbiyyatar da sahabbai. Dama na ce muku duk kaga mutum ya shirye wane ne? Allah ne. Sannan kuma sa'annan akwai mai asbab. To daga cikin sabubban nan shine karatuttukan manzon Allah yayi tasiri da su sahabbai ma, domin in za ka tafiyar da mutane ya kamata su sha karatu, domin jahilci wallahi wallahi hauka yafi jahilci.
Wallahi.
In ga mahaukaci ga jahili, doki mahaukaci ka kai shi gida.
Sise.
Wal in aka ce ga mahaukaci ga jahili, billahi azim je da mahaukaci gida, ka san mahaukaci ne zaka mai jahili. Jahili ai abin da sa muke shan wahala cikin da'awan ga jahilai.
Wallahi.
Jahili, bari ba ku misalin hauka yafi jahilci. Wani malami ne yayi wa'azi, da ya gama wa'azin she wani jahili ya zo wurin shi, wai zai mai tambaya. Tambayan shi ne ya ce malam, kaga dusin nika da diyan dusin, in ana nika, kun ganna ake ni yaran yanzu san dusin nika ba ko sun san shi.
Mm.
Ka san da tomatoes kan dutse ake nika shi.
Dole.
Aha. To she ya ce malam, tambayar da zai yi shi ne, in kama aka zuba su irin tomatoes da su albasa kan dutsen nan ana nikawa grrr grrr, malam na mamaki, na tambayan ga ya fito. Da ya kare shi ya ce in ana nika wannan kusa ana yana wani kara grrr.
Eh.
Shi ya ce malam, karan nan cikin diyan yake fitowa ko dutsen? Jahili ke nafa. Malam na mamaki ya zai ba shi jawabi.
Eh.
Shi wani mahaukaci shi ma zo jin wa'azin. Mahaukaci fa shi ma zo jin wa'azin. Shi ma ya taso. Da ya taso shi bai tambayi malamin komai ba. Shi ya kunna mu jahilin mari. Da ya kunna mai mari ya ce lafiya, ya ce lafiya lau. Tambaya ni ma zan maka. Marin nan hannuna ne ko kuma tunka?
Allahu Akbar. Ya shiga.
To kaga nan mahaukaci ya fi jahili.
Jahili.
Eh, shi yasa mahaukaci ya fi wa kace jahili ya fi mahaukaci. Ah, mahaukaci ya fi jahili. Eh, shi yasa Allah kiyaye mu da jahilai. Allah kiyaye mu me da jahilai. Dan jahili na iya ya burge. Yana yi wani burge. Akwai wani lokaci kai kada in bata lokaci don wannan lokaci yau. Ko ne mahaukaci ya taba minbari ya hutuba. Eh, an cika masallaci za a yi hutuba. Liman ya jima. Ya jima. Liman ya jima. Aka jira, aka jira liman bai zuwa. Shi mahaukaci ya hau minbari. Za a sauke shi, aka ce a ƙyale shi, za a sauke shi, a sauke, a sauke. Mai masallaci ce tun da yaki a ƙyale shi. Shi ke ne ya ce ayyuhan nas. Ya ce alhamdulillahi allazi ja'alakum khalaqakum min ithnaini wa qassamakum ila qismaini. Faja'ala minkum aghniya liyashkuru wa ja'ala minkum fuqara liyasbiru. Fala ghaniyukum shakar wala faqirukum sabar. Qulubukum mamlu'atun bil haqdi wal karaha. La'anakum Allah. Qumu ila salatikum ayyuhal munafiqun.
Dole.
Kutuban maukaci kenan. To Allah ba mu lokaci mun zo mu fasara. Annabi Muhammad To dole ya kamata su sha karatu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane ko? Don wani na iya da ya buɗe baki da mutum ya yi jahilci, wallahi shekararsa ya za ka yi da shi.
Wallahi.
Da mutum da ana iya wani na iya bugo maka waya da ya fara magana shekararsa wanga ta ina zan bullo mai. Ko ana bayanin addini, mas'alan addini, in jahili ya saka baki shekararsa wanga ya za, kaga mutum ya nuna bai sani ba, yana da kyau da ya nuna kamar ya sani.
Wallahi.
Amma kuma bai sani ba, kuma bai san bai sani ba. Akwai taretirin da duba ko umman ka za ta mutu ba wurin maganar ka ba ne.
Allahu akbar.
Amma jahili bai san me ba, bai san wannan ba. Shi yasa Allah ya kiyamu da jahilci. Kan haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya tarbiyyatar da sahabban Annabi, ya tarbiyyatar da sahabbansa da karatu. Manzo Allah na shigar da su, yana shigar musu da karatu, yana kawo musu misalai, yana kawo musu misalai al'umman da suka gabata. Shi sa rana da inji Suhaib Rumi, Suhaib ibn Sinan ar-Rumi al-Qurashi al-Makki.
Sise.
Suhaib Rumi da yana daga cikin sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce wata rana muna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, she labarta muna labarin magabatan farko. Dalilin wanga labarin don manzo Allah ya bar zuciyansu ta samu natsuwa wurin imani da Allah, wurin imani da manzancin manzo Allah, wurin dagewa. Domin in ba a karantar da kai dagewa ba, in tafiya ya tafiya she ka juya ma sunna baya.
Eh.
Dole a karantar da kai, karantarwa Kur'anance, a sunnance, misalan magabatan farko wurin dagewa. Shi yasa ku ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Ubangiji Allah sa, da Ubangiji Allah ke son ya ƙarfafa shi, yana kama misalan magabatan farko ne. Yace fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul ولقد كذب رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا. Haka Allah ke ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Allahu akbar.
Yasa manzon Allah sai yana ɗauko irin wanga misalan na ya bar sahabbai su gane ba ku ne farko ba, gabaninku an yi wa'ansu irin wanga al'amari ya cika da su. Manzo Allah kuma bayan Allah ina son ku gane ko kuma zan tambaye ku, wallahi in labari na da daɗi, in wani na iya ba da labari ya gamsar, to manzo Allah shine aula.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya ɗauko labari zai labarta, kan ya kare kuka sabai suke yi, kan ya kare yana kara musu imani. Kai manzo Allah yana iya ya ɗauko labari kissa, manzo Allah bai iya karya ba. In zai baka labari gaskiya ne. Manzo Allah bai iya shirya magana don ya gamsar. Kaga mu nan muna iya mu shirya karya don mu gamsar da wani. Manzo Allah ya fi ƙarfi, Qur'ani ya fi ƙarfi. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sun shiga irin wanga masala, shi manzo Allah ya doko musu labari, shi kaga sahabbai sun shirya, sun shiru. Ana iya ma wanda bai yi imani ba, kan manzo Allah ya gama labari shi kalmar shahada.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa da manzo Allah ya ga jarabta nan, ga jarabta nan, jarabta nan, jarabta nan, jarabta, in ji Suhaibur Rumi yana ba mu labari cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, yana cikin Sahih Muslim, akwai na lafazin Imam Tirmidhi, akwai lafazin kuma mai Imam Muslim, akwai lafazin Ahmad bin Hanbal da Imam Nasa'i da Ahmad da Ibn Hibban. Shi Ahmad bin Hanbal hadisi number 23931, Imam Nasa'i 11597, sannan Ibn Hibban kuma 873, amma na Imam Muslim cikin littafinsa 3005.
Sise. Allahu akbar. Dole.
Da manzo Allah ya ga yanayin da suke cike, ce kai, barin labarta musu ga labarin. Manzo Allah ya ce kana malikun fi man kana qablakum. Manzo Allah ya ce barin ga ku labari. Kana malik, ai wani sarki cikin al'ummar da suka gabata gabaninku. Sarki, manzo Allah ya ce yayi wani sarki. Wannan sarkin nan wa kana lahu sahir. Sarkin na da malamin boka. In an ce sahir shine wanda ke boka mai safi. Bi ma'ana sarkin malamin shi kenan. In zai tashi she malamin ya duba a tashi. In zai zauna she malamin ya duba a zauna. In zai tafiya she malamin ya duba a yi tafiya. Ko me sarkin ke so me safi ke yi. Kuma kun san su makaryata ne.
Wallahi.
Wani abu ya bani dariya. Wani ne ya je wurin malamin boka ya mai kuɗin, ya mai maganin kuɗi, ya mai maganin za shi ci maganin kuɗi. Yana kaiwa malamin ya tambaye shi lafiya, ya ce na zo cin maganin kuɗi ne. Da ya duba shi ya ce a kai, ya ce lafiya, ya ce ai an tunci da kai. Kai Kai an tun gama da kai, shi yasa kake ta wahala, an tun gama ba yanda zai da kai. To Allah kiyaye da makaryata. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa kana lahu sahir, shi wanga malamin yana da sarkin yana da malamin boka. Kan haka Annabi Muhammad na ba da labari, manzo Allah ke ba da labarin ga yana cikin Sahih Muslim. Yace falamma kabir, shi malamin bokan shekaru suka in masa, bi ma'ana yayi kusan irin 70 60 ya sufa, shi ya je wurin sarki. Faqala lil malik, shi ce ma sarkin, inni qad kabirtu, sarki ni ne malamin safinka, ni ke duba shiga da fitanka da komi, amma yanzu na girma. Sarki ce lafiya? Yace ib'ath ilayya ghulaman u'allimhu sihra, ina son tunda na girma an iya ciwo ya ƙwace wanga ilimin, ko mutuwa ya ƙwace wanga ilimin, ilimin banzanga. She sarki ya ce to me kake so? Yace ib'ath ilayya ghulaman, bani yaro mai hazaka, mai himma, lafiyayye, mai kankanin shekaru, kuma kwakwalwan shi yayi sharp. Lafiya? Yace fa u'allimhu sihr, duk abin da na sani in koyar da shi. In ciwo ya kama ni, in na mutu, ina da wanda zai maye mini. Kaga boka ma na ne wanda zai maye masa. Ikon Allah. To Allah ya kare mu. Shai sarki ya ce gaskiya ne. Fa ba'atha ilaihi ghulaman yu'allimu. Ina so in ja hankalinku fa, wanga labarin fa manzo Allah ke bayarwa fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa labarin muna nakalowa nuruwa ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shikenan sai aka zabi yaro, yaro lafiyayyen yaro, ga lafiya, lafiyan gangan jiki, don ba son iri mai ciwo ciwo. Sa'annan kuma yaron nan smart ne, smart shooter ne. Sannan yana ɗauka, ga ƙwaƙwalwa, ga basira, lafiya. Je wurin malam wani ya koyar da kai boka safi. Ya so in ka iya, kai za ka zama na'ibi ko ka maye, yana nan kana tare da shi, in ba shi kuma ka maye mini. Ka san sarki zaɓe ka kan wanga al'amari, ka san an kai an kawo, ko kuma masayi yayi masayi, ko kuma ba alfarman wasa ba ne. Shikenan yaro shi ya ji daɗi, shi ya fara tafiya. Yaro na barin gida, daga gida ya tafi zuwa ga wurin malamin bokan. Ana cikin haka rana ɗaya manzo Allah ya ce fa kana fi tariqihi idza salaka rahibun. In an ce rahib, ar-rahib cikin nasara Christians, in an ce ar-rahib su ne Papa Roman sunna, fathers sunna wanda suke kebewa don bautan Allah. Kun gane su ake ce musu me? Ar-rahib cikin wato ta ɓangaren. Shi wanga Papa Roman yana wa'azi, yana wa'azi, yana kan hanyar shi, yana wa'azi, yana wa'azi, yana wa'azi. To yaron za shi koyin safi, she ga mai wa'azi, she ya zauna ya ji wa'azin kan hanya, ana irin a taro ana wa'azin nan, she sai zauna shi ma ya ji wa'azin, fa'a ajabahu, in ji manzo Allah ya ce sha abin ya burge yaro. Labarin wa ke labartawa?
Manzo Allah.
Fakana idza ata as-sahira marra birrahibi wa qa'ada ilayhi. Da ya zauna na farko, in ji manzo Allah ya ce da ya ji daɗi, na biyu kuma gari ya waye, maimakon ya wuce shekiya ya zauna kuma ya ji wa'azin. She yanzu in za shi she ya ji wa'azin, bai yadda daidai yana kaiwa daidai she ya ji wa'azin sannan ya je wurin koyin safin.
Dole.
To in ya zauna ya ji wa'azin, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in ya zauna ya ji wa'azin nan, fa idza ata sahira darabahu.
Sallallahu alaihi
In ya zauna ya ji wa'azin, wato in ya zo wurin mai safin nan, ya atihi mutaakhiran kenan, she ya yi jinkiri, maimakon ya zo da sauri ya samu 6 hours 7 hours nan, ya zo she 2 hours kurum. She mai safin ya tambaye shi me yasa aka yi leti? Kun san ticoci, she ya mike she sha bulala. To da aka yi haka, fashaka zalika ila rahib. Rana ɗaya da ya ji wa'azin ya kare, she je wurin mai wa'azin, she ce ina da magana. Ya ce lafiya? She ce abin da ke damuna shine ina zama na ganna sauraron wa'azinka, amma ni yaron sarki ne, an sa ni ne in ji in koyi safi don in maye ma wannan babban mai safin fadan sarki. To amma na jin daɗin wa'azinka. Ya ce to me masala? Ya ce in na zauna na ji wa'azin, in na tafi bulala nake sha. Shi ne ce to bari in gaya maka ya zai. Shi ce to ba damuwa, kana son ka ci gaba da wa'azin? Ya ce eh. Ce to ga dabara. Ya ce idza khashita sahira faqul habasani ahli. In ka je wurin mai safin In ka ji tsoro in shi zai buga ka, she ka ce mai kaman abin da ya sa kai leti, gida ne aka saka aiki shi yasa kai leti.
Na'am.
Sannan kuma wa idza khashita ahlak, in kuma ka ji wa'azin kai leti zuwa gida, su ma ka ce musu mai safin ne ya jinkirta ka. Kaga nan in kai jinkiri gida, ka ce mai safin gida ne. In kai jinkiri kuma wurin mai safi, ka ce musu me gida ne. To kaga nan ga karya ne. To amma ga karyan nan don a tabbatar da gaskiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce fa bainama huwa kadhalik, shi yaron ya fara in yayi leti, in mai safi ya ce lafiya, shi ce wallahi gida ne aka sani aiki kaza kaza, shi tutuba damuwa.
Sallallahu Alaihi Wasallam.
In kuma yayi leti zuwa gida lafiya, shi ce ai malam ne ya sa ni aiki, shikenan shi samu kanshi yanzu yana zama ya sha karatu.
Dole.
Yanzu ya sha karatu, karatu ya me ya shiga. Ana nan rana ɗaya manzo Allah ce fa bainama huwa kadhalik idh ata ala dabbatin azimatin qad habasat an-nas. Ana cikin haka ya sha karatu, yanzu karatu yayi karatu.
Na'am.
Rana dai yana tafiya kan hanya za shi kamar da ya saba kai kawo, shega babban dabba. Manzo Allah bai bayani wani dabba ba, amma maluman da suka yi sharhin hadisi wani sun ce zaki ne. Zaki, domin in dabba ya tsaya har mutane ba su iya wucewa, kun san menene? Eh, ba zaki ba ne. Wanga ya bar na tuna da ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad, ina jin kamar Shuqran ne. Manzo Allah ya aike shi. A'a, kamar Abdullahi bin Umar ne. Ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito unguwa. Shi ya ga mutane sun taru. Da mutane suka taru, shi ya ce lafiya, aka ce zaki ya tare hanya. Ya ce she mi zaki ya tare hanya, me kuke sai kuke yi? Suka ce zaki ya tare hanya, wa ke iya wucewa? Shi ya ce ku bani hanya. Sabi manzo Allah. Shi ya ce me? Ku bani hanya. Aka bashi hanya. Ya taka, ya taka har ya kai wurin zakin.
Allahu Akbar.
Shi ya kama kunnin zakin. Ya ce ya Asad, ya kai zaki, in kana da rabo, Allah ya kaddara rabonka cikin mutanen nan, je ka ci kurum.
Kawai.
In kuma baka da rabo, Allah bai kaddara akwai naman ka cikin mu ba, ka wuce ka ba mu wuri. Sai zakin ya wuce.
Allahu Akbar.
Wanga shi ake ce me karamatu sahaba. To shi yasa in wani na da awan waliyantaka zamanin ga, ko ba ka ba?
Dole. Eh.
Ba shi kai ba kariya zaka zauna ka ta muna kariya, in an ganka kaza, ni ne kaza, kana mutane karyan banza. To irin haka ya tare wanga yaron kan hanya. Da ya tare yaron kan haka, sai da yaron ya ga zakin ya tare hanya, shi yaron ya ce ma kanshi, in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faqal, in ji annabi Muhammad ya ga masahabbai, faqala al yawma a'lamu as-sahiru afdalu am ar-rahibu afdal. Yace yanzu na da maluma biyu, wanga na koya min safi, wannan kuma na koya min Allah da biyayyan Allah. Yau zan gane shi malami mai bokan mai safin shi ke da gaskiya, shi ke kan gaskiya, ko kuwa a'a arrahibu shi mai wa'azi shi ke kan gaskiya. Ashe in ana wa'azi, ko ba ka ba, ana wa'azi, wan yayi wa'azi, wan yayi wa'azi, kai dole ka ne ka gane, ka nemi inda gaskiya yake.
Dole.
Ko dai ba ka ba?
Haka.
Tijaniya sun yi wa'azi, Ahlus sunna sun yi wa'azi, ba cewa duka dai ne, a'a ba duka gaskiya ba ne, akwai mai gaskiya, akwai makaryaci.
Haka ne.
Ba cewa a'a duka mu duka musulmi, ba duka mu duka musulmai ne, akwai kafiri akwai musulmi.
Na'am.
Bincika ka ga suwaye kafirai suwaye musulmai. Ya zan yin gane?
Allahu Akbar.
Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada kitaballahi wa sunnati.
Allahu Akbar.
Ya zan yin gane? Yanda baka da lafiya kake bambanta asibiti, yanda kake jin yunwa kake duba, ni ban cin tuwo, ni taliya zan ci, ni ban kun gama shaida miyan ayoyo.
Na'am.
Yanda kake bambantawa, yanda zaka kai yaran ka suku, ka sallake wan, ka sallake, ka sallake, ka nemi mai kyau ka kai shi. Yanda zaka yi tafiya ka bar Togo, ka bar Najeriya, ka bar Cameroon, ka tuma ka kai, yanda kake wannan haka ake son kuma ka kwantar da hankalinka, ka bincika Tijaniya, Shi'a, Ahlus Sunna su ake kan gaskiya.
Allahu Akbar.
Yasa bai yiwa ka kai gaba Allah ka ce wai ni jahili ne, wallahi wasu sani ba, wasu sun sani.
Kwarai sun sani.
Yannan ka debi abinci ba kunni ka kake sawa ba, in ka debi abinci ba suliyan ka kake sawa ba, me kake yi? Baki.
In da ka shafa mai kana sa cikin bakinka ne jiki. Tun da kaga Allah ya baka wanga abubuwan, yanda baka da kuɗi kake tashi ka nemi sana'a, haka ake son ka nemi gaskiya.
Dole.
Shi yasa bai yiwa muna zaune a ce wai mu duka muna kan mu duka abu guda ne. Wallahi na ransa da Allah, in mu duka abu guda ne Allah ya tsine min albarka. Mu duka ba guda ba ne.
Sam.
Ahlus sunna ne gaskiya, bayan Ahlus sunna bata ne. Bayan Ahlus sunna, bayan aqidar sunna, duk aqidan bata ne.
Wallahi.
Manzo Allah ya ce wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida. Manzo Allah ya ce tafiya nan ga al'umma na sun kasu kashi daidai 73, ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a 73. Manzo Allah ya ce 72 duk wuta, she guda. Kana ji an ce ga wuta ga aljanna, wanne zaka nemi, wanne zaka tambaya? Sahabbai suka tambaya su wa ke kan wanda ke tafiya? Shi ce su wa'annan da za su shiga aljanna nan su ne wa'anda suke kan tafiyan ni manzon Allah da sahabbaina.
Allahu Akbar.
Menene tafiyan manzon Allah da sahabbai? Alkitabu was sunna.
Sunna.
Kisa ko me aka yi, in Ahlus sunna suka yi wani abu, Tijaniya suka yi wani abu, ƙyale mu ƙyale su, buɗe Qur'ani kaga mu da na Tijaniya wanne ke cikin Qur'ani.
Na'am.
Di bincika cikin sunna namu, mu yi tahajjudi, su yi maulidi, ko ba ka ba? Suka ce maulidi addini ne, mu muka ce tahajjudi addini ne. Bincika cikin sunna da maulidin da tahajjudin wanne ke cikin Qur'ani?
Allahu
Abinda ake nema wurinka kenan, kaka zauna ka ce duka guda ne, dan iska duka ba guda ba ne, daban-daban ne.
Sam.
To don karatun mun tayi muna kawo durusun wa ibar.
Dole.
Yace al yawma yau a'lamu zan gane as-sa'iru afdalu amir rahibu. Yau da wannan malami mai bokan, malamin safi, sannan kuma da wannan kuma mai wa'azin ar-rahibu. Kun gane ko? Tunda na bayanin asahir, na yi bayanin ar-rahibu, ku ta hankuri haka zan ta kira. Yau zan gane sahiru ko rahibu wane ne, yau zan gane mai gaskiya. Ashe dole ne mu bincika mu gane gaskiya. Na'am, fa akhadha hajaran, in ji manzon Allah. In kaga manzon Allah zai ba da labari, wallahi labarin na burgewa.
Wallahi.
Fa akhadha hajaran, shi doki ƙaramin dusi, ba wani dusi ba, kankanin dusi, domin nan ga ka tuna ce hajaran nan ga na kiran ga yana yufidul qilla. Shikenan shi doki wani ƙaramin dusi. Ka san zaki da ƙaramin dusi, ana kashe zaki da dusi ne.
Sam.
Kuji Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Kai manzo Allah, Allah ya kiyaye ka. In ji manzo Allah ce, she yaron ya ce Allahumma ya Allah, yaron ne ya riƙa dusin haka, she doki dusin she riƙa.
Sallallahu alaihi.
Ya ce Allahumma in kana amru rahibi ahabba ilayka min amri sahir faqtul hadhihi dabbata hatta yamdi an-nasu. She doki ƙaramin dutse ya ce Allahumma ya Allah. In ka ji an ce Allahumma bi ma'ana ya Allah. She ce in kana amru rahib ahabba ilayka min amri sahir, in shi malamin da ke wa'azin nan shi ne mafi soyuwa gare ka, shi ke kan gaskiya, shi ne ba makaryaci ba, shi ka fi so da wanga mai safin nan, in dai lalle mai wa'azin ga shi ke da gaskiya kan me, kan shi mai safin ga, ya Allah ina son ka bayyana min ta hanyar in na jefa dusin nan ya kashe wanga dabba, in ya kashe dabban nan ka tabbatar min mai wa'azin shi ke da gaskiya.
Allahu Akbar.
Allah ko ya ce ka ga mamaki. Da yayi haka faramaha, shi jefa ga wannan dabban, faqatalaha, dusin na shafanta shi ta faɗi ta mutu.
Allahu Akbar.
Ya ce Allah na gode maka, ka tabbatar min mai wa'azin ga shi ke kan gaskiya, mai safin shi ne makaryaci. To daga nan shi yaron mai itma'anna qalbuhu, shi zuciyarsa ta nasu, yanzu ya gane, dama ya fahimci. Ka sa Annabi Ibrahim da Allah ya tambaye shi, ya tambaye Allah, ya ce ma Allah rabbi arini anzur ilayk, qala lan tarani walakin anzur ila qala awalam tu'min, ko qala awalam tu'min, qala bala walakin liyatma'inna qalbi.
Allahu Akbar.
Yace Allah wallahi na yi imani, amma ina son zuciyar ta kara samun natsuwa kan natsuwa, ta nasu, ina so a kara mata natsuwa. Ka san ba laifi ba ne ko kana cin abinci ga nama uku shaka kara biyar,
Dole. Tafiya kenan.
ba daɗi kan daɗi ba ne. To ma'anan maganan kenan. Faramaha faqatalaha wa madan nas.
Da aka yi haka malam, kun sami da yayi? Fa'atar rahiba, she sheka da gudu ya je wurin malami ar-rahibu mai wa'azin. Fa akhbarahu, ya bashi labari. Ya ce malam, Allah yau ya nuna min inda gaskiya yake. Malam, Allah ya kiyaye ka. Ya ce lafiya? Ya ce malam, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Shi yaron, malami ya ce eh, ayyubunai anta al-yawma afdalu minni. Ya ce yaro, haka aka? Ya ce ƙwarai. Ya ce to bari in gaya maka kaji, ni ne wa'azi kuma ni na maka wa'azi, wuri na kaji gaskiya, amma abin da ka ga ya tabbatar min kafi imaninka ya fi ƙarfin nawa.
Allahu akbar.
Ka yi sama da ni, domin ni ban taɓa samu haka ba. Yanda ka nemi Allah ya maka ya maka, yana nuna kana da wani matsayi na musamman wurin Allah. Shi yaron ya ce haka? Ya ce eh. Shi ce qad balagha min amrika ma ara, yanda nike ganin ka ya wuce inda kake. Shi ce to malam, yanzu me kake nufi? Ya ce wa innaka satubtala. Ina son ka gane duk wanda Allah ya ba ƙarfin imani, abin da ke biyo baya shine jarabta. Wa innaka satubtala, wallahi jarabta ya zo, yanzu al'amarinka zai bayyana.
Wayyo Allah.
Amma ni ina roƙonka abu guda, kaga ni asiri na rufe, ina ɓoye, ina wa'azi na. Fa in ibtulita fala tadulla alayya. In jarabta yayi jarabta har aka gano ka, na hada ka da Allah. Ka gani ina wa'azi na, ban son magana, kaka gaya ma kowa wuri na ka ji karatun ga. Kaga gaskiya. Shi yasa kaga in wani na abin da baka iyawa, me kake yi? Shiru. Kaka nemi kana son ka abin gani. Kaga wallahi wanga ya burge ni. Shi ya karantar da shi, amma da ya gano Allah ya ɗaukaka, hasada bai shiga ba.
Samma.
Shikenan malam. Kun san yadda yaron ya koma yanzu abin da yaro ke yi ne. Wa kana yubri'u, inji Annabi Muhammad ya ce wa kana al-ghulamu yubri'u al-akmaha wal abrasa. Shi yaron yanzu yanda yayi Allah ya kashe mai da yanda yayi Allah ya kashe mai dabban. In mutum bai da lafiya, shi ce kai na ga baka da lafiya, shi ce eh, shi ce to kai imani da Allah fa ka samu lafiya. Yace ko? Yace eh, imani ma da Allah. Na ga mai ka samu lafiya. Shi ce to ya za yi? She je wurin makafo, kai baka gani? Yace ban gani. She ce to ba damuwa, da ina son kai imani da Allah, in kai imani da Allah zan gaya ma Allah kai imani don ka gane lalle Allah ke jinyan ka samu lafiya. Da me shi yayi kalman shahada, she ce ya Allah ga wani yayi kalman shahada ba shi lafiya, shi Allah ba shi lafiya.
Allahu akbar.
Eh, me wanda za a samu ga mutum da zabiya, she addu'a she samu lafiya, shikenan. Wa yudawi nasa min sa'iril adu, she fara warkar da mutane. Haka aka fara imani ɗaya bayan ɗaya. Kun san dawa haka yake farawa. Annabi Muhammad ke ba da wanga labari. Fa sami'a jalisun lil malik kana qad ami. Labari na tafiya, labari na tafiya, labari na tafiya. Malam, she labari ya shiga fadan sarki. Sarki na da wani waziri makaho ne, next to sarkin, daga sarkin sheshi, amma me makaho ne, kuma ya jima da makaucin. She ya samu labari yaro na jinya, she ya sabule kurum. Da ya sabule she ya fa atahu bi hadaya kathira, ya bar aka tara zinariya da azurfa, duk abin da ake takama na arziki wannan zamanin. Shi makahon, tun da an ce ministan sarki, ka san akwai arziki da ya tara, yaron na gida, she ya zo, she ce ya gulam, ma ha huna laka ajma'u. Yace kaga abin da na zo da shi waje, kaji arzikin da na zo da shi. Yace duka naka ne, amma da sharati in anta shafaitani. Na samu labari, na ga makafi da yawa sun samu ido, abokaina makafi sun samu ido, an ce kai ne, to ni ban zo firi ba, ina da zinariya, ina da azurfa, ina da dawakai, ina da kuma na kawo su.
Wayyo Allah.
In idon ga ya buɗe, fita ka kwashi duka.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Shi yaron ya ce inni la ashfi ahadan, duk wanda kaga sun samu lafiya ba ni ba ne. Inni la ashfi ahadan, ni bana ba kowa lafiya. Yace na samu labari kai kaza, ya ce ba ni ba ne. Allah, kaga baya Allah. Kaga inda mutanen zamanin gane da wani shehun Tijaniya ne, da ba kyau, da ba kyau, da an mutu.
Wayyo Allah. Wallahi.
Sai ce inni La ashfi ahadan.
Ahadan.
Yace duk wanda suka warke nan ba ni ba ne. She ce wane ne? Yace innama yashfi Allah. Ina da wani sunan shi Allah, shi ke warkarwa. She ce a'a. Sarki ya ce a'a, sarki ba Allah ba ne. Dama sarkin nan ya mai da kanshi Allah. Kun gane karatu?
Ina.
She ce sarki ya ce a'a, ba sarki ba ne. Allah na shi ke warkarwa.
Ha.
Shi ce to ya zan yi ya warkar da ni? Yace in anta amanta billah da'awtu Allah fa shafaka. Yanzu yanzu ka'idan ne, in kai imani da shi shan gaya mai she ka samu lafiya.
Kawai.
Yace duka duka kenan. Yace duka duka kenan. Duka duka kenan. Yace duka duka kenan. Yi kalmar shahada. She la ilaha illallah. Yana kalmar shahada she ce ya Allah, ga wazirin sarki ya yi imani da kai kuma ka san kafi ni sani, ba komai nake so ba, masalan shi shine bai da ido, makaho ne, ba wanda ya makau da shi kai, ya Allah ka bashi maganai. Shi kenan yaron bakin shi na sauka, shi ga ido sun dawo.
Allahu Akbar.
In ji manzo Allah ce fashafahu Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi idanuwa suka dawo. Shi waziri ya fita ya je gida, bai taba ganin rigan da yake sawa ba. Ana tuka ana jan shi ne a kai shi gida, ranan shi ya kai kan shi gida, ya ga matan shi, ya ga gida, ya ga arziki, ya yi wanka, ya sa kaya mai kyau. Kasa ana shigowa da shi fada ne.
Eh.
Ranan da zai shigo fada ya taka, sarki ya sallama ya shigo, shi da kanshi ya taka har ya je kan kujerar shi zauna. Ana kallon waziri. Fa'atal malik fajalasa ilaihi kama kana yajlisu. Shi ya shiga ya zauna. Kowa na kallon shi. Faqala lahu malik, shi sarki ya juya ya ce man radda alayka basaraka. Ya ce kai muna zaune ka shigo da huska kai makaho, kuma yanzu ka shigo kana ta wani da kuma mun ga alaman kamar yanzu kana gani. Ya ce ƙwarai. Ya ce to waye dawo maka da magananka? Ka ji Allah na tambaya, kai ka ce kai Allah ne, kuma kana tambayan shi waye dawo mai da maganan shi. In dai kai Allah ne ya kamata kai ka gane ne. Haka na da magana. Sai ce man radda alayka basaraka. Kun gan shi sa karya shi ko yaya ana tafiya yana bayyana kanshi ne. She wazirin ya ce rabbi Ubangiji na. She sarki ya ce Ubangijinka? Ya ce na'am rabbi. She sarki ya ce walaka rabbun ghairi? Kana da wani Ubangiji koma bayan ni? She ce rabbi wa rabbuka Allah. Sarki kai ba Allah ba ne, wanda nake maganan shiga Allah na kenan, Allahnka ne.
Allahu Akbar.
Sarki ya ce a a a a a ashin na zaune da dan iska cikin fada.
Wayyo Allah.
Fa akhadhahu, inji manzo Allah ya ce falam yazal yu'adhibuhu hatta dalla ala al-gulam. Malan shi aka doki waziri. Duba kaga mushriki ko ya kake amana da shi, kuke zaman lafiya da shi, ran da kuka yi swabani shi ya ci mutuncinka. Kisa nake gaya muku, kun ga Ahlus sunna da ke shiga cikin wa'in ga mushrikan ga, bar su samu swabani kaɗan, kai mamaki, kai da ita bin su, ita bin su, ai kullum su muna bin su wanga dai baga suna da malumar suka yabo ba, bar ranan da malamin zai gaya musu gaskiya so guda. Shi yasa ku lura da maluman da ke bin su, yana da wahala su aibata abin da suke yi ko duba, bar su yi kuskure dari, ya cire ido, ya gyara guda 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 kawai, ya gyara guda kawai guda. Akwai wani malami na Allah ji kansa, Allah ya fi mai, Allah sa shi aljanna.
Amin. Amin.
Wallahi da shi yana da ra'ayi kaman shi ya koyar da ni, yana da ra'ayi kaman bar mu ta bin su sannu a hankali, sannu a hankali, sannu a shi yasa yana bin su sannu a hankali, har ma gidan rediyon su yana zama yayi wa'azi.
Eh.
Rana da sai suka yi wani kuskure, wallahi malam ya jawo aya da hadisi ya musu gyara. La ilaha illallah, inna lillahi inna ilaihi raji'un. Abinda suka mai ashin da ya zo daura hadisi ya ce Anas wallahi kana da gaskiya, mutane na mutanen banza ne wallahi wallahi.
Allah.
Ni da shi daura hadisi haka muke zaune, amma ina muku maganan ga yana gidan lahira. Ya Allah kai ne Allah ka yafe mai, ya Allah ka sa shi gidan aljanna.
Amin.
Duba shi hatta ma yana iya kai muna hari,
Wallahi.
yana ganin kaman muna abin da muke musu ba daidai ba ne. To ka san me faɗin gaskiya ko ya shi ya faɗi, shi yasa yana dan Yana dan shafa su kadan, yana dan she suka yi abu kadan, she dan shafa kansu, shafa kansu kadan yau.
Eh.
Shafa ran da na san kaman sun yanka, an yanka ta tashi, ina sauraron shi kan rediyo. She ce ni ba wanda zai gwada min wazin da zai. Na ce to an taba malam. Eh, an taba malam. Kuma na yi wazin akida. Ina ji akwai wannan wa'azin. Mun try mu buga shi. Sannan suka zo kuma suna cewa ba wanda ya kai shi ilimi, mai ilimi ne da ya musu gyara da suka zo following week. Kaga wasu masu Dauda 'yan iskan da suke zagin shi. Ta wurin kake gane kamar mushriki bai da amana.
Sama.
Ko ya kake da shi? Ku dace 99. Na taɓa zuwa America, akwai wani malami da muka je shi ce wallahi malam muna tare da su, muna an su ga ahli sunna ga Tijaniya, kuna inda su yi maulidi ma ina zuwa in zauna yi kamar ni ma ina yi.
Kaji.
Wallahi ya ce inda su yi wazi suna yi ma da su yi wazifan suna shan zauna, ya ce ban na yi ba, ina dai zama in ga kaman dai kaman mu da su mu gane su ga kaman muna yanda za a zauna lafiya. Shikenan in da su kawo malum mama daga Ghana, Nigeria zuwa maulidi, ina shiga ciki mu yi. Amma ni sun sani ahli sunna ne, amma ina son try su ga musu mu'amala mai kyau don me in ɗauki mu'amala na in samu hankalinsu. Yace shikenan suna ta kawo malumma ba shekara ɗaya ba, ba shekara biyu ba, ba uku ba, ba fudu ba, ba biyar ba, ba shida. Rana ɗaya kurum ni ma na ce ga wani malami na ahli sunna zai zo yi wa'azi. Ba ni zai wa'azin ba, ni ma yadda ke kawo bako ni ma zai mi. Ana kawo maluman Tijaniya, ni ma zan kawo Ahlus sunna. Yace ba fadan wasa kai ba. Kuma wani malami ne wai zai kawo Anas.
Allahu Akbar.
Ba kyau fa, ba kyau wallahi. Ranan shan da aka yi kama ana yi. Daga New Jersey kenan. Shan da aka yi aka yi, shi sa ƙarshe shan da Ahlus sunna suka baude. Yanzu sun buɗe masallaci suna da'wansu suna komi. Mutanen na duba ku bari bai yi.
Sama.
Bai yi.
Sama.
Wai malamin suna yana ganin yana musu kallon raguna. Su suna maka kallon bodiye da rago ke me ke ci.
Sise.
Duk wanda ke musu kallon wannan raguna su kasan kallon da suke maka. Kallon bodiyan da ragon ke ci ne. Allah ya kare.
Amin.
To mu koma cikin karatunmu. Shi sarki ya ce masa walaka rabbun gairi, shin banda ni kana da wani Allah ne? Shi waziri shi ya ce mai rabbi wa rabbuka Allah, Ubangiji na da Ubangijinka, kai ba Ubangiji ba ne, da ni da kai duka muna da Ubangiji. Wane ne ya ce Allahu Allah. Duba duk da girman wazirin gafa da matsayin shi da rawan gani da ya taka tare da bawan Allah ga shin da baraka mike shi. Aka ci mutuncin shi sosai, ya sha duka, ya sha azaba. Ya ce ka nuna inda aka baka ido, idon kanga ka nuna, ka nuna. Shi ya ce algulam, algulam, wani yaro ne, yaron ne. Ya ce yaron da muka aika shi ya je koyi safin nan shi ne. Ya ce to ni na aiki yaro ya je samu ilimi, ya baka ido, baka gaya mini. Wani yaro? Aka ce sarki yaron ka ne. Ya ce a kira min yaro, yaro na aka kirawo shi. Shi sarki ya ce masa a a a a a bunayya kad balaga min sihrika ma tubri'u al-akmaha wal abrasa wa taf'alu wa taf'alu. Yace a ashe karatu yayi karatu, buƙata ya biya, har kana jinya kana kaza, ba ka gaya mini. Ai wanga da bai kai ma ya zama rigima ba. Shi yaron ya ce inni la ashfi ahadan, ni bana jinyan kowa, me safin ka ko ba shi yayi ba. Shi ya ce wane ne? Yace innama yashfi Allah, Allah ke warkarwa, Allah ke duk abin da kaga muka yi ga Allah ne. Shi ya ce a'a banda ni akwai wani Allah. Ya ce eh ba kai ba, da Allah ne yana sama da shi muke, ba kai ba. To daga nan yaron kuma ya sha azaba, aka azabtar da yaron, aka azabtar da yaron. Kun san yaron na an yi alkawari da shi ko?
Eh.
In ba ku manta ba.
Na'am.
Alkawarin da aka mai shi ne, wato jan kunnin shi da aka yi shi ne, malamin shi ya ce mai in ka sha wuya kaka kira ni. To sha na ce mai wangan mugun akidan ga waye sa maka mugun akidi. Da yaron ya sha wuya, yaron ya sha wuya, shi ya ce arrahibu. Shi sa rahibu na nan shi aka shigo. Wato kuke unguwa kuna bata muna yara, yaro gashi nan yana ladabi, yana komi, yana girman manya, ka lalata muna shi. Shi aka kawo arrahibu. Da aka kawo rahibu, shi ba aka tambaye shi irji andinik, yanzu kai ka sababa wanga duka, shi sa kai nan kai ne shugaban tafiyan, dawo rakiyan al'amarin, mu koma yanda muke mu duka mu zauna lafiya. Yanzu muna zaman lafiya, kai ka kawo rarrabuwa. Shi sa su mushrika haka suke.
Eh.
Muna zaman lafiya, kai ka kawo me rarrabuwa. Shi yasa dawo rakiya. She ya ce ni in dawo rakiya kan me? Ya ce dawo rakiyan Allah nan da kake bautan shin nan, ka komo kan ni sarki, ni ne Allah. Ya so kaga kai ka dawo rakiya da yaron da sauran mutane duka sun yi me? Sun dawo rakiya. Fa abar rahib, in ji manzo Allah ya ce she ar-rahib ya ce sam, ina tsoro amma in dawo rakiya in mai da kai Allah, wallahi bai yi. Inda nike wurin nike, rabbi wa rabbuka Allah. Sarki kai ba Allah ba ne, ubangijin ni da kai duka shine Allah. Ya ce to tunda ka kiya ni kuma sarki na doki mataki kanka, zan kashe ka. Ce sarki duk abin da za ka yi kai. Manzo Allah na ba sa bai labari. Ya ce arrahibu shi aka zaun aka kama shi, dogare suka kama shi. Rahibu na kallo, aka zo da mishar. Akwai riwaya da mishar, akwai riwaya da mishar, zarto hakso. Kun gane shi ko? Hakso shi aka zo da shi. Kun san yanzu na yanzu nan wanga ne akwai mashin, shi aka zo da shi. Me za a yi? Sabai na mamaki. Manzo Allah ya ce shi aka doki aka ajiye shi fi mafraqi ra'sihi, bi ma'ana wasati ra'si, shi sakiyan kan shiga ka shi aka sa zarto. Sarki ne Allah ko Allahnka ne Allah? Ya ce Allah na shi ne Allah, sarki ba Allah ba ne.
Sam.
Sarki ya ce za a raba ka biyu, ya ce shi da a raba ni biyu.
Allahu akbar.
Wane ne Allah? Ya ce rabbi wa rabbuka Allah, rabbi wa rabbuka Allah. Ana gagara shi na rabbi wa rabbuka Allah. In ji manzon Allah ya ce fa shaqqahu hatta waqa'a shiqqa. Haka aka raba shi har ya rabu biyu.
Allahu akbar.
Sabai na zidda hawaye. Kaga da daga nan ga da aka ce ya koma kan addini sarki kuma za a kashe shi. Kun san da yana da option ko? Ko dai bai da option? Ai da ya iya ce kaman ya iya dawo rakiyan ya faɗi da bakin shi ko? Sai ko da imani na cikin zuciyarsa. Ibn Usaymin ya yi magana mai ban sha'awa nan. In ji Ibn Usaymin ya ce in ka shiga cikin wanga halin, mas'ala ce mai huska biyu. Duk lokacin da aka takura ka, ka dawo kan gaskiya. In yana da alaka da kai kanka ne kai kade, bai shafi kowa ba, ko ba ka ba, ka iya kayi kalimatul kufur saboda ka a kashe ka. In an barka kana kan imaninka. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Bi ma'ana in ka dawo nan bai affect kowa. Misali zan baku kamar Sumayya, ko ba haka ba? Misali zan yi muku, zan baku babban misali kamar Ammar bin Yasir. Ai Ammar bin Yasir lokacin da aka takura yayi kalamai da ba su daɗi, ba su da daɗi. Amma dawowar Ammar bin Yasir ya affect wani, bai affect wani. Shi yasa in ji Ibn Uthaymeen ya ce duk wanda za a takura maka ka dawo rakiyan gaskiya, she dawowan kan nan bai da alaka, bai affecting wani, to ba laifi ba ne. Ka iya ka yi wannan kalmar nan kamar da Allah ya ce illa manukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman.
Ina.
Yace amma in kai shugaba ne, jagora ne, ko wani mai wa'azi ko wani malami da mutane suna jiran me za ka yi, abin da in kai yana affect mutane 100,000, 2,000, 1 million ana kallon ka. Ko da za kashe ka ne, shi ka dage a kashe ka.
Allahu akbar.
Domin kaga da wanga malamin ga da ya dawo rakiya, ya taba yaro, ya taba malami, ya taba yaro, ya taba sarki, ya taba jama'a. Kan haka shi ya dage ya mutu saboda al'ummar sa musu imanin su ya zauna. Kamar Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal lokacin da ake ce masa imma ya ce Alquran makhluk a ƙyale shi, ko kuma ya ce Qur'an ba makhluk ba ne, a ya ce makhluk a ƙyale shi, imma kuma ya ce me makhluk gaira makhluk ai me a kashe shi. Shi ya ce Alquran kalamullah ghaira makhluk. Lafiya. Saboda Ahmad bin Hanbal inda ya dawo rakiyan wannan mas'alan cewa Qur'ani ba halittan Allah ba ne, a Qur'ani Halittan Allah ne. Inda ya yadda Qur'ani halittan Allah ne, to ka ji irin al'umman da ke jiran su ji magana Ahmad bin Hanbal, da yayi mi da an yi barna. Shi Ahmad bin Hanbal ya dage har nasarar Allah ya zo. Domin da Ahmad bin Hanbal ya dage, wannan sarkin da ya sa shi kan wannan, Allah ya kashe sarkin ne.
Allahu Akbar.
Ahmad bin Hanbal ya yi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi yasa nan ga wani magana kaɗan da Ibn Usaimin da ya kai kan sharh hadisin ga ya zo da shi kenan. Na'am. Annabi Muhammad ya ce fa wada'a al-minshar fi mafraqi ra'sihi fa shaqqahu hatta waqa'a shiqahu, har ya rabu, aka raba shi guda biyu. Ya mutu kan me? Ya mutu kan imani. Thumma ji'a bi jalisil malik. Ai an gama da shugaba, she aka zo da waziri wanda ke tare da sarki, aka ce to kai kuma dawo. Dan Allah zan tambaye ku, shi in an ce minista, wazirin sarki, yana da tasiri ko bai da tasiri? Ko ba ka ba? Shi ma ya dage aka raba shi biyu. Yanzu yanzu ya samu ido fa. Da ya ran da ya samu ido kenan fa. Kai wallahi imani. Ran da ya samu ido, rana aka raba shi biyu. Kuma an ba shi option. In ya sallama ma sarki shi kenan magana ta kare. Amma in kuma yayi me? In bai sallama ma sarki ba, ya bi Allah, ya rasa me? Ya rasa ransa. Ya dage. Shi yasa yanzu an kashe me? Mutane biyu. Sauran wa? Sauran yaron. Thumma ji'a bil ghulam. Sai aka zo da yaro. Kun san yaro, za a sa zarto a yanka yaro ƙarami, kaman ba wani imani, kun gane? Sarki kaji dan iska ma yana da tausayi. Sai ce irji an dinika ya gulam. To yanzu sun mutu, manyanka sun mutu, kai ma dawo. Yace la abadan. Yace ina inda nake, ni ne Allah. Yace la, rabbi wa rabbuka Allah.
Allahu Akbar.
Sai ya tara sojoji, ya duki yaron ya basu. Yace idhabu bihi ila jabali kaza wa kaza fas'adu bihi aljabala fa idha balagtum dhurwatahu fa in raja'a an dinihi wa illa fatrahuhu. Sarki ya ce ku tafi da shi zuwa ga wani dutse da kowa ya san shi cikin garin. Yace ku yi tafiya har ku kai ƙarshen dutsen, sama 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 sosai, ba sakiya ba, ku kai ƙarshe, ku jefo shi. Amma kan ku jefa shi, ku ce mai ni ne Allah ko Allah shi ne Allah. In ya dawo rakiyan Allah shi, ku kawo min shi. In ya kiya kan Allah shi, ku jefa shi ku zo. Shaka riƙa yaro, ana tafiya, an kai kan me? Kan wannan dutsen. Da kaiwansu kan wannan dutsen suka ce to wane ne Allah? Sarki ne Allah ko dai wanda kake kiran Allah? Shi ya ce rabbi wa rabbuka Allah. Ya ce sarki Allah na, Allah na da Allahn sarki shine Allah. Da su girgiza shi, shi daga hannu ya ce Allahumma kfinihim bima shi't.
Allahu Akbar.
Ya ce ya Allah, za a cutar da ni saboda wanga addini naka, za a cutar da ni saboda na ce kai ne Allah. Wa'annan ban da ƙarfi she kai, hanyar da za ka bi ka sare ni, ya Allah ka sare ni.
Allahu Akbar.
She dusan ta motsa, tana motsawa, she su suka faɗo. Da suka faɗo, zan tambaye ku, me ya kamata yaron ya yi? She gudu, she taka. Sarki na zaune, ga yaron ya shigo fada.
Allahu Akbar.
Faqala lahu malik, she sarki ya ce ma fa'ala ashabuk, na sojojin? She ce kafanihimullah, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya min maganin su. Da Allah, me ya kamata yaron ne yayi? Ya yi gudu ko? To zan tambaye ku, me yasa bai gudu bai dawo? Eh? Me yasa? Wanga shine karatu mu sabon sati. Dalilin da yasa yaron bai gudu ba ya kuma dawo, kuma ya san ana neman a kashe shi kuma ya dawo, me yasa? Shine karatunmu in Allah ya dawo da mu sabon sati. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا.
Amin.
ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها ونعوذ بك من النار يا رب العالمين. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق، اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.